Kwankwaso ya fara barin bashi na sama da biliyan 300, amma da yake mai girma gwamna shi ne tsatse ne, da ya zo kaga sai ya ɗauki abubuwan da zai iya kammalawa kuma ya zo inasa ya gama. Amma dai abin takaici, har yanzu ban je girma gwamna da kuma makarrabansa sun faɗi kuɗin da aka bari a banki ba. In ka ɗauko ofishin akanta janar kaɗai, akwai bankuna sama da guda 36 wanda suna ƙarƙashin sa, akwai kuɗi da aka bari kusan biliyan 4. Sannan idan ka tafi bankuna irin na World Bank da aka bar kuɗaɗe da yawa, ma'aikatar lafiya, ma'aikatar gona da sauran gurare da aka bar irin wayannan kuɗin, su kuma biliyoyi ne, akalla sama da biliyan 6 ko 8, kaga sama da biliyan 12. Amma kaga babu wanda ya fito ya faɗi wayannan kuɗaɗen. Amma dai tunda sauri suke yi, suna ganin za su iya ɓata mai girma gwamna, sun makara. Su tsaya su kalli abin da aka bar su, su fito su yi wa al'umma aiki. Ba wannan ba, Kwankwaso yi fi kowa barin bashi, amma sun ki fitowa su faɗa. Wasu gwamnonin ma ba sa iya biyan albashi, amma nan gashi har kuɗi aka bar musu, kuma ba abin Kano ko kwabo albashi. Wannan matasan da suka saka, wanda Kwankwaso ya yi bidiyo ya ce dama mafi yawancin su shaye-shaye suke yi, su ake so yanzu sun gama amfani, a je a kama su a kai a kulle don su ji daɗin aiki. In zaɓe ya zo a sake su. Ku matasa za ku gani kuma za ku gane daga baya kwasan cewa jam'iyyar APC da irin mu mu ne alkhairi a jihar Kano. Tsohon gwamna Sanata Rabiu Kwankwaso faɗa ya haɗa, domin sakataren gwamnati da duk waɗanda aka naɗa shi gwamnan da aka saka ba abin da aka bashi yi, wannan ma kaɗai ta ishe su. Kana tare da ni, ban yarda da kai ba, ba ka ɗaukan umarni na, a nan za a yi dambe ya ci gaba da rabawa. Ka jira ka ga abin da zai faru, kuma kotu za ta karɓi wannan kujera nan da watanni in Allah ya yarda. Muna kotu kuma Nasiru Gawuna da Garo za su dawo insha Allah.